Sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tafarkin Canji. Tafarkin Canji shiri ne da ke tallata ɗimbin ayyukan ci gaba da aka samu a jihar Kebbi a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC mai mulki wadda take da taken canji. Har wa yau, Tafarkin Canji, kamar da kuka sani, shiri ne da ke kawo maku bayanai ko dai ta fannin hira da muƙarraban gwamnati ko ta haɗa hotuna da ke haɗa bayanai wanda za a iya ganin ci gaba ƙarara da wannan gwamnatin ta kawo a jihar Kebbi. Sunana Umar Afanda Muhammad, madugun wannan shirin. A wannan karon Tafarkin Canji ya samu sa'a saduwa da kwamishina, wato mai kula da ƙananan hukumomi, Alhaji Muhammadu Hassan Shalla. Barka mu saduwa a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum.
Kwamishina, tun da yau Allah sa muna tattaunawa ne abin da ya shafi ƙananan hukumomi. A so da yawa mutane ba za su iya sanin kila menene shin ana cewa ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da masarautu. Wasu suna ganin dai ma'aikata ce amma ba san ainihi me take gudanarwa. Ko za ka faɗa masu kallon mu shin waɗanne irin shirarruwa ne ita wannan ma'aikata take gudanarwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Alhaji Umaru, kamar yadda ka tambaya, mutane da yawa suna waɗannan tambayoyin. Kamar yanzu an ce ma'aikatar kuɗi, an san tu'ammali ta kai da harkar kuɗi da sauransu. To, ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu ma'aikata ce wadda adda hakki bisa ga doka na kula da gudanarwa na ƙananan hukumomi da masarautu. Gudanarwa ta gehen mulki da gehen ma kuɗaɗen da ke zuwa ga waɗannan wuraren, yaya aka kashe su, yaya ake yi da su, me ya kamata a yi nan, me ya kamata a yi nan. Sannan ƙare da ƙarau, ita ce ma'aikatar da a ɗungume da nauyin ba da shawarwari ga gwamnati ga abin da ya shafi waɗannan wuraren guda biyu.
To, kamar akwai ma'aikata biyu wanda ake ambata ƙananan hukumomi a cikinta. Da ita ainihin wannan ma'aikatar ta ƙananan hukumomi da kuma ita waccan wadda ake cewa kamar da Turanci Service Commission, wato ma'aikata ta ladabtar da ko ma'aikata ne ake ce mata da Hausa. To, menene ainihin bambancin?
Abin da ya bambanci, kamar yadda na faɗa, ita wannan ma'aikatar tana kula da al'amarin da ya shahi mulki gaba ɗayan shi. So gehen kuɗi ne, gehen gudanar da wane, wannan ma'aikatar ita adda wannan hurumi. Ita kuma waccan ma'aikatar ta Local Government Service Commission, kamar yadda aka fi saninta, ita ko ita ce ke da hakkin ɗaukan ma'aikata na ƙananan hukumomi. Ita ke da hakkin ƙara musu girma. Ita ke da hakkin ba su horo na ƙarin ilimi. Ko mai tafiya shi yo karatu ta ba shi na tsawon lokaci, kila mai tafiya shi yo shekara kaza shi yo karatu, ko kuma ƙarin wayar da kan ma'aikata na ƙara musu abin nan sanin makaman aiki na akai-akai, abin da aka fi sani da cewa workshop ko seminar. Ita ke da wannan hakkin. Sannan daga ƙarshe ita ke da ikon horaswa na ma'aikacin ƙaramar hukuma idan ya yi abin da ya kamata a ladabtar da shi. Wannan shi a bambancin su.
To, ka yi magana akan cewa kuna ba da shawarwari da kuma kuɗaɗe da ake kashe su a ƙananan hukumomi. To, kafin mu kai can, kamar ita wannan ma'aikatar, shi akwai wasu ayyuka waɗanda take yi waɗanda suka shafi gine-gine haka, waɗanda kamar da Turanci ana kiransu fiscal, abin da fiscal projects. To, ko ku akwai fanni na gine-gine da kuka yi wanda mutum za a gani, wato ci gaba na zahiri haka wanda mutane za su iya gani?
Wannan ma'aikata ba ta gina gine-gine na da kamar da kake tunani. Amma ita ke kula da gine-gine da duk wasu ayyuka na ci gaba da ake yi a ƙananan hukumomi. Duk wani aiki da ƙaramar hukuma za ta yi, to za ta kawo nan a wannan ma'aikatar. Ma'aikatar ta diba bisa ga abin da ta kawo. Tana da masana waɗanda sun ka san kowane fanni da ka sani na aikin rayuwa akwai shi a nan. So za su diba in kamar gina ce ko rijiya ce ma ko kai hatta da makabarta ta za a fencing. Za su kawo.
Kuna da masana da suka
Muna da masana za su kawo, kila local government ta ce faɗi ƙafa 500 nan, 300 nan, 200.
Waɗannan mutanen namu za su zo, za su diba, za su je kuma su ga wurin, su tabbatar da wannan abin haka yake. To idan haka ne yake, ya kamata inda adda gyara za su taimaka ma ma'aikatan ƙananan hukumomi da sun kayo wannan aikin su gyara, a gyara wuri kaza, a gyara wuri kaza. Sannan mu diba kuɗin da suke nema, suna da wannan abin ga budget ɗinsu.
Wato cikin kasafin
Cikin kasafin kuɗinsu suna da waɗannan kuɗin. In ma suna da kuɗin, wanga abin da suka nema sun sawo shi ga kasafin kuɗinsu, kasafin kuɗinsu na wagga shekara. Suna da wannan abin ciki ko babu? In akwai, aka diba kuma akwai waɗannan kuɗin, bisa ga haka nan sai mu tura mu gwamnati cewa to ƙaramar hukuma kaza tana buƙatar kaza kuma tana da abin da za ta yi shi. Don haka ana neman a ba da amincewa gare ta domin ta yi wannan aiki. Idan aka ce an amince, mu za a turo ma, mu kuma mu za mu tura mata cewa abin nan da kin nema ke ƙaramar hukuma, to gashi an amince miki da ki je ki yi wannan aikin.
To wannan ya tuna min ganin da cewa ka ce kamar idan shirin yana cikin kasafin kuɗi.
Eh.
To idan ya kasance wani shiri mai muhimmancin gaske sai ya tuzgo, wanda kuma aka duba aka ga baya a cikin kasafin kuɗi. Kenan idan aka sami irin wannan yanayi, ta ya ake gudanar?
Ai akwai abin da doka ta tanada. Dukkan matakin gwamnati tun daga tarayya har ƙaramar hukuma. Kamar yadda ka ce, idan abu mai muhimmanci ya taso
Misali, ba fata aka yi ba, aka samu wata annoba kamar ɓannan jirgin ruwa
Tana cikin budget, babu sanda babu waɗannan cikin budget. Ai akwai unforeseen abubuwa da aka sawa ga budget domin ko ta taso, waɗanda ko takan taso. Don haka za ka iska kowane budget akwai wannan provision aka ce mai, to wannan dai wannan tanadi.
tsari Tanadi, yauwa.
Ka gane ko? Akwai wannan tanadi da aka yi ko da wani abu ya taso na gaggawa wanda zato ne aka yi ba so aka yi shi taho ba. To in ya taho, akwai matakin da akwai tsari wanda doka ta tsara yadda za a yi amfani da wannan abin da a biya buƙata.
To babban matsalar da yanzu mutane sukan fuskanta suke gani a ƙananan hukumomi shine sai ka je a kasarin ƙananan hukumomi sai ka cimma kamar an share. Shugabannin ba su cika tsayawa ba da su da kila muƙarrabansu. Sai ka tarar da gashi ma'aikata ce amma sai ka tarar da ba ka ganin mutane. Shin da yake ku Allah ɗora ma nauyin kula da wannan, ku tabbatar da cewa an zo kuma sun amfani jama'a, kamar me ya kamata ku yi ko kuma me kuke akan wannan al'amari?
A nan cikin wannan headquarter muna da sashi wanda ake kira kamar mai dibawa, Director of Inspectorate Department namu and the monitoring.
Haka.
Haka yake.
Masu zuwa su bincika ne.
Yauwa, kuma su ga yadda abubuwa ke gudana. Wanda banda wanda muke yi daga nan headquarter, muna da zonal offices, muna da ofisoshi na yanki waɗanda suna da mutane waɗanda a can zaune tare da shugabansu. Banda waɗannan kuma a kowace ƙaramar hukuma muna da inspector guda zaunanne wanda aka ce ma resident inspector, wanda a cikin wannan local government zaune yake cikinta, nan yake da office, wanda yana ganin duk abubuwan da ka tafiya. Kuma kowane wata yana rubuta rahoto ne ya ba zonal nashi, shi kuma ya rubuto abin da ya shafi duka ƙananan hukumomin da sun kai wannan yanki, shi haɗo shi kawo ga irin abubuwan da ya gani gare mu nan, mu kuma sai mu ɗau mataki daidai abin da doka ta bayar. Don haka magana wasu lokuta za ka je ƙananan hukumomi ka iske babu mutane, mutane ba su zuwa. To wannan abu ne wanda ana ta ƙoƙari kullum a rage yanayin waɗannan abubuwan. In ka lura, ma'aikata a ƙananan hukumomi kusan sun yi yawa, sun wuce, magana ta gaskiya, sun wuce abin da ƙaramar hukuma ka buƙata ga aiki. To saboda yanayi irin wanda ake ciki yau da gobe, abubuwa sun yawa, mutane sun yawa, wani lokaci ka je local government sai ka iske kamar babu kowa, saboda mahi yawa waɗanda adda ayyukan nan na musamman da suke yi su suna nan. Amma idan ka je ranar albashi sai ka aza duk garin babu kowa cikin gari, kowa na local government secretariat kuma duk ma'aikata ne. Wannan yana ƙara kawo cikas ga ƙananan hukumomi, ana ganin kamar ma'aikata ba su zuwa aiki. Wannan kenan. Sannan su shugabannin ƙananan hukumomi, ala kulli halin, ko yaushe, ko yaushe ana tunatar da su nauyin da an rataye bisa kansu na cewa su tsaya su yi aiki A wurin da ya kamata su yi wannan aiki. To kaga ba ka cewa shugaban ƙaramar hukuma bai hita. Don wasu abubuwa na ƙaramar hukuma in ba a hito ba ai ba a samu shi. Dole shi sai ya taso ya taho nan headquarter shi kawo rahoto, kila nan ɓarayi sun shiga can ko wani abu ya shiga nan ko wani abu ya taso ko wata, dole dai sai ya taho headquarter ya kawo bayanai, ya nemi kuma wasu abubuwa domin ya je shi gudanar da wannan aiki. To ga al'adar mu ta yau, yau in aka ce kila da perm sec da kwamishina ba su nan yau bisa ga lalura, yawa da kwamishina ba su ga ministry ga yau saboda wata lalura ta aiki, ko nan na cikin gari ake ana wani meeting an tabbatar da kila ba da yau ba a shigo.
Kawo babban sakatare.
In ka taho ma'aikata sai ka iske mafi yawan mutane ne sun tafi zuwa tasu lalura, sun bar wuraren aikinsu.
To yanzu ka shigo da magana ta kamar wato mai duba na yanki, kamar zonal inspector kenan. To kamar shi wannan zonal inspector, banda irin wannan zagayen akwai wani kuma tanadi da an kai mishi na akwai wani aiki da ke banda wannan zagayen?
Yana da aiki, shi yasa muke da zannannen inspector a cikin kowace ƙaramar hukuma. Duk wasu kuɗi da suka shiga wannan ƙaramar hukumar, wannan inspector ya san da su. Aikin da duk an ka ce a yi da wannan kuɗin ya sani. Don haka a ƙarshe zai nemi duk abin da ya shahi yanayi har shi ta yi shi zagaya inda aikin da ya zan na gani da ido na shiga nan ma ido ne, aikin na ana yi ne, in ana yi ne, ana yi ne yadda ya kamata a yi shi. Ka gane? Suna zai haɗa, kamar yanzu zan baka misali in ce maka Fakai, Zuru, Danko Wasagu, Sakaba a matsayin ofishin yanki. To shi wanga da a Fakai, duk abin da ya gudana cikin watan nan ga ƙaramar hukumar mulki ta Fakai zai haɗa shi, zai rubuta rahoto ne shi kai Zuru ga zonal office nashi. Lokacin da Sakaba ya kawo nashi, Danko Wasagu ya kawo nashi, Zuru ya kawo nashi, shi kuma zonal inspector sai shi haɗa, shi kuma shi rubuta tashi report wanda zai kawo mana nan. Sannan akai akai bayan wanga na wata wata, ina jin bayan wata 3 duk akwai abin da ake ce ma audit management, wanda duka inspectocin ga da an gare mu daga zonal office, waɗanda a makarantun ne, bayan na ce makarantun ne, waɗanda a ƙananan hukumomi zazzaune da sauran ma'aikata kamar injiniyoyi da akwai duk waɗanda dai an nan ofishin yanki, za su taso gaba ɗayansu su zo ga local government guda su zauna. Wannan local government da albashinta da allowance ɗinta da wani project ko mene ne ta yi ga wannan lokaci, duka za su nemi takardun nan su ga abubuwan nan, inda suka ga kuskure su ba ma'aikatan ƙananan hukumomi shawara su gyara kure kaza, su yi menene, inda suka yi tsawatarwa su tsawatar, sannan su haɗo rahoto na wannan zaman na audit management su kawo kuma ita nan headquarter.
Ikon Allah. Wato mai kallon mu, idan yanzu kake zuwa dab da akwatin talabijin ɗinka, kana kallon shiri ne na Tafarkin Canji wanda yake zo muku daga jihar Kebbi. Kuma baƙo mai a cikin wannan shirin shine Alhaji Hassan Muhammad Shalla, wato kwamishina mai kula da ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Kebbi. Kwamishina, ɗazu muna magana, ka yi magana akan cewa akwai wasu idan an za a biya albashi, za ka tarar da ƙaramar hukuma ta cika maƙil, a yi tsammanin kamar duka
gari ba.
To dai ka ce akwai ma'aikata ma har sun so su yi mata yawa. Na san akwai kwanan baya inda saboda irin yanayin da muke ciki na ƙasa na siyasa, sai mutane suka yi ta sa da mai sayar da nama da ɗan sakai da mai ɗan sodo, an ka ɗauke su a matsayin ma'aikata na ƙananan hukuma. To kuma ga Najeriya ga dukkan alama wanda ke da sana'a yi, kuma ka zo ka haɗa shi da wanda shi aikinsa kenan. To anya ko muna da kuɗin za mu ci gaba da irin wannan, ko kuwa akwai matakan da ko ke ɗauka na ganin cewa an yi ƙoƙari an raba tsakanin me ake cewa kamar shinkafa da
Da tsakuwa.
Da tsakuwa.
A kamar yadda ka sani na ka sani na sani, waɗannan abubuwan da aka fuskanta musamman a ƙananan hukumomi, laihinmu na mu duka al'umma, kowa ya mai da ƙaramar hukuma kamar nan na duniya ta fara kuma nan na za ta ƙarewa. Kamar yadda ka faɗa, da mai nama, da mai direban mota, da ɗan sakai, da matar ɗaki, da wa kowa an ta cusawa cikin Albashin ƙananan hukumomi, waɗanda yau halin da muke cikin ƙasar nan ba za ta yarda da wannan ba.
albashi.
Don haka kamar yadda kowace gwamnati take, ita ma wannan gwamnatin ta wannan jihar tana nan tana ƙoƙari. Yanzu haka cikin wannan aikin muke na yaya za a yi a ga cewa an gyara abubuwan nan, an kyautata su yadda ƙaramar hukuma za ta ci gaba da amsa sunanta na ƙaramar hukuma.
A ya zanta amfani jama'a.
Ya zanta amfani jama'a. In ma kuɗin nata da taka samu gaba ɗaya, in ma haka ta ɗauka cewa za ta rabe su ne ga mutane, don yanzu kamar rabewa ake so a ce ake yi.
Kusan haka.
To ya kasance da ni da kai da shi da ita da kowa, kowa ya san kuɗin nan ga wanda aka raba su. Gobe wani ba zai zo ba ya ce ai ba a komi ko ba a yi komi ba. A'a.
Ƙwarai.
Idan haka nan ne sai mutanen nan su zauna, kowa shi kawo mutum kaza, mutum kaza, ba kuɗin local government ba ne namu na, haka muka so, haka muka yarda. To ai haka na a raba. In wata yayi, mutanen da duk kowa ya kawo an ka sa shi kenan, a rabe kuɗin local government, kowa ya tashi. Gobe ba ka cewa kwalbatin ku ta faɗa ba a yi muku ba.
Tabbas.
Jibi ba ka cewa makabartar ku kabari ya kware ba a sa shi ba, ba a zo an ka rufe ba. Wutar lantarki ta kace ba a zo an. So abubuwa ga sunan dai waɗanda ka taimakawa da yawa ga kawo cikas ga gudanar da al'amuran ƙaramar hukuma.
Haka.
Waɗanda kuma al'umma gaba ɗaya kowa na da laifi.
To ɗaya daga cikin abin da ke janyo hankalin jama'a akasari a halin yau wanda ya shafi tsakanin jihohi da ƙananan hukumomi shine asusun haɗaka wanda ake tsakanin gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi.
Yes. Yes.
Shi wannan asusun wai haɗaka da ake magana a kai, shin menene amfanin wannan asusun haɗaka ga al'umma kuma ƙananan hukumomi ga jiha?
Yes. Babban amfanin wannan asusun haɗaka ga ƙananan hukumomi da al'umma baki ɗaya shine wani na tada wani musamman. Yanzu zan gaya maka wani abu da wanda kila baka san da shi ba. A bisa ga yanayin da tsarin tattalin arzikin Najeriya ka tafiya, abin da ƙananan hukumomi ke samu ga wata, wata ƙaramar hukuma in abin nan da taka samu shi na directly ka zuwa gare ta a halin yanzu, to da kila mutane za su yi bore masu ƙone ƙaramar hukumar nan ko albashi ba ta iya biya. Amma saboda wannan haɗakat, idan ɗaya daga cikin ayyukan wannan ma'aikatar kenan, idan aka ga wannan bai iyawa amma wannan ya ta kila shi na da surplus.
Yana da
Yana da ɗan ragowar kaso bisa ga abin da a buƙata ta ita yanzu.
ɗan ragowar kaso haka, eh. Eh.
Abin nan da ya faru gare ni local government A shina iya faruwa ga ba gobe.
Eh, haka.
Ka gane ko? Don haka da amincewar waɗannan ƙananan hukumomin da adda wani abu sama ga abin da an buƙatar su, za su aminta da cewa a ɗibi wani abu cikin rararsu, rararsu, eh, a taimaka ma waɗancan domin su samu su biya wannan buƙata.
Aljihun haɗaka, eh, haka, eh.
Misali yanzu an to za a yi albashi, kila Bunza a ce tana buƙatar ƙarin miliyan 10 kafin ta biya albashin da za ta biya. Amma sai aka zo aka iske Birnin Kebbi tana da rarar miliyan 50 bayan ta biya albashi da duk sauran wasu abubuwa. To sai a nemi Birnin Kebbi Local Government. To Allah Bunza bata cika ba, bata da abin nan.
Sai ta tadda Bunza kenan. Eh, haka.
Amma ana son a ari kuɗin ku in kun yarda a cika ma Bunza ta je ta ran da duk abin ga Bunza ya daidaita sai a maida.
Ikon Allah. To banda wannan ɓangaren da ya shafi harkar albashi, na tabbatar da akwai kila abin da ya shafi kamar ayyuka na ƙananan hukumomi.
Eh.
A cikin irin wannan asusun akwai wasu, bature kan kira irin wannan gigantic project, wato wasu manyan ayyuka da ake yi.
Eh. Mm.
Akwai wasu ayyuka da ake yi kuma da wannan kuɗin wanda yake shafa ko yanki yanki ko kuma ainihin ƙananan hukumomi.
Eh. Eh, akwai da yawa. Za ka iske yanzu muna da ƙananan hukumomin da suna yin godabu.
Eh.
Mun ga godabe a sa mishi kwalta. Akwai ƙananan hukumomin da ke yi ne. Su ƙashin kansu. Akwai wanda ake yi kuma ta haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin ƙananan hukumomi a cikin ƙaramar hukuma.
Haka.
Ka gane? Yanzu ana so a yi godabe mai kilomita 20 cikin, a ce ana so a wa Kalgo misali, a ce ana so a yi mata godabe tsawon kilomita 20.
Eh.
Ƙaramar hukuma tana da shawa da wannan aikin.
Amma ba za ta iya yi ne ba. To akwai tsari na doka wanda ya ba ta dama da ta haɗa gwiwa da gwamnatin jiha a yi wannan aiki. Sai a je ta wannan tsarin bisa ga kason da aka ajewa bisa ga doka don waɗannan ayyukan, sai a je a haɗa, local government ta ba da kashi 25, gwamnatin jiha ta ba da kashi 75, a haɗa a je a yi wannan aiki. Akwai irin su suna nan da yawa.
To wani abu kuma da na tuna shi ne a can dauri wani abun sha'awa da ke tafiya shine a ita wannan ma'aikatar ta ƙananan hukumomi za ka tarar tana da, a turanci ana ce masa itinerary, wato wani shiri na zuwa zagaye wanda za ka ga muƙarrabai sun zo daga jiha, ana ganin su zo ƙananan hukumomi a dubi da wasu abubuwa ke tafiya da kuna yin wannan har yanzu?
Har gobe muna yi ne. Yanzu haka ciki ne muke, akai akai muna ɗiban local government biyar huɗu mu zagaya da ni da famsec da daraktocin mu da ke nan, mu haɗa da su mu je ƙananan hukumomi mu zagaya mu iske waɗanda ke can, mu diba mu gani, mu ga ayyukan da ake yi, mu ga yanayin ma'aikata, mu ga duk abin da an ka ya tai ga ƙaramar hukuma daga nan muna da shi, da shi muke tafiya.
Kamar ayyukan da za su yi.
In muka san cewa misali a ce kila an ba local government dama ta yi aiki 10, muna da shi, muna da kuma ko nawa an ka bata na yin waɗannan ayyukan. Don haka za mu je za mu ga waɗannan ayyukan da ido, mu gani sha ana yin su ko ba a yin su. Wanda an ka gama mun gani, wanda ba a gama ba mun gani. Saboda kuɗi ƙaramar hukuma ake ba, ba mu ka riƙe musu kuɗin ayyukansu ba. A'a, kuɗin ƙaramar hukuma ajiye suke nan, amma babu mai ikon taɓa su. Naira 10 yanzun nan in Fakai Local Government tana son ta baka naira 1000, mu nan ba mu iya baka naira na 1000 da Fakai ta baka.
A cikin kuɗinta.
A cikin kuɗinta. Amma chairman na Fakai ko Fakai Local Government Council za ta rubuta cewa tana son naira 1000 domin ta taimaka ma Alhaji Umaru. Bisa ga tsari na doka da ta ba ta dama ta yi wannan, gashi mun gani ne, sai mu rubuta cewa ga abin da Fakai ka buƙata. Idan mai girma gwamna ya amince ya ce ok, a je a ba da waɗannan kuɗin, waɗannan kuɗin babu iya hishe su nan, babu iya baka su. Za mu tura ma Fakai kuɗin ta can, ita ce can za ta hishe su ta baka. Amma babu inda gwamnatin jiha ko ma'aikatar ƙananan hukumomi ka iya ɗaukar naira 10 ta kuɗin ƙaramar hukuma.
Ikon Allah. To, ɗazu har wa yau muna magana akan, to koko dai har wa mu tsaya ga kamar na ga akwai sashen abu ake cewa planning, wato tsara ababe.
Muna da shi.
To kamar shi wannan sashen na tsara ababe, da me da me ke tsara ne?
Kamar yadda nake gaya maka, idan ƙaramar hukuma ta kawo abin da take so ta yi, kila tana son ta gina mayanka. Idan ta tsaro, ta yo design na ga wada taka son ta yi mayankat. Wannan sashen shi zai diba abin nan da ta yo haka nan a daidai, ya yi daidai da abin da an tsari na abin ga kila ba a son, inda ba a son kila a ce mayankan Mahuta ta sha bamban da ta Besi. Ka gane? To idan Besi ta yo tata, Mahuta ta yo tata daban-daban. Kila an yi son duk inda an ka tai an ka ga mayanka cikin ƙananan hukumomin ƙananan jiha duk ɗaya suke. To sai ta diba, kamar yadda na faɗa ma, wannan sashen shi zai diba budget. Ya gani shin ita wannan ƙaramar hukuma tana da wannan cikin budget ɗinta abin nan taka so ta yi aikin wannan abin gani. In tana da kuɗin da aka gare ta ƙarƙashin wannan sashe, suna yin abin nan da taka son yi. In ba su yi, sai a ba ta shawarar yadda za ta yi da bisa ga abin da aka gare ta, ta tsaya nan ta yi abin da abin ta kai mata.
Zan daidai kurji daidai
Wannan aiki, wannan sashen shi adda wannan aiki, shi ka kula da tsarin gine-ginen ƙananan hukumomi, shi ka kula da budget ɗinsu da duk abin da ya shahi tsari na planning da aiwatarwa na wannan ɓangare. Wannan ma'aikatar, wannan ɓangare shi annan kuma shi na nan har yanzu, kuma yana nan da daraktoci dai da mataimaka. Ina ganin yana ɗaya daga cikin yanki abin nan sashen da adda ma fiye da mataimakin darakta guda, saboda yawan aikin da aka gare su a wannan wurin.
To Bahaushe yakan ce waiwaye adon tafiya. Har wa yau idan muka koma inda aka ce kuna yin zagaye, kuna duba ƙananan hukumomi ciki da abubuwan da aka suka ce za su yi, shin sun yi ko ba su yi ba, suka ce. To a cikin irin wannan zagaye da kuka taɓa yi, da kuke yi, akwai inda kuka taɓa yin kicibis Da wani abu mai muhimmanci wanda ya kama, wanda ya ja hankalin ku, wanda aka yi maganin shi nan take?
Eh, kamar yanzu zan gaya ma, lokacin da mun ka zo gama a kammala gidajen nan goma goma da kowace ƙaramar hukuma ke yi. An ba su kuɗi su je su yi waɗannan ayyukan su gama. Kamar yadda na gaya ma, ba riƙe kuɗin su ake yi ba. Idan suka ce ga abin da za su yi, kuɗin nan gaba ɗaya za a tura musu can. In ma sun baka kwangila, su ne can za su rinƙa biyan ka. Ko in piecemeal ko gaba ɗaya dai, wannan matsalar su ce. Amma in sun rubuto suna so su kashe 500,000, suna za a ba su. To cikin wannan yawon da muke yi, sai muka samu wata ƙaramar hukumar da an kai kwaskwarima. An ka wa huska fenti, can ciki ba a sa kayan toilet ba, ba a sa kayan wuta ba, an yi abin nan babu sili ba a sa ba. Amma in ka biyo ka wuce, za ka ga kamar komi an gama. Amma cikin wannan zagayen da muka yi, muka samu haka nan, kuma ba da ɓata lokaci ba muka umarci wannan chairman da cewa ba da ɓata lokaci ba a tabbatar da an yi waɗannan abubuwa. Muka ba shi sati ɗaya, kuma wajen zaman nan sati ɗaya duk abin da ya kamata a sa sai da aka sa shi. Shi wannan inspector namu ya mai san mu da rahoto da hotuna da komi. Yanzu haka muna da waɗanda so aka kawo sanda suke da sanda babu su.
Masha Allah. To masu kallon mu, kamar kuka sani dai, wato akasari wani sai mu ce lokaci yakan zama muna maƙiyi. Sai mun gangaro lokacin da shiri ya fara daɗi, sai ka tarar da lokaci ya yi mana halinsa. A duka duka a nan, a madadin duk waɗanda suka taimaka, kamar irin su Kabiru Garba, wato wanda yake shine babban mai abin nan, mai haɗa hotuna da sauransu, da su Malam Hassan Bizo. Ni Umar Afandi Muhammad Madugu wannan shirin nake ban kwana ko kuma ina ƙara godiya ga kwamishina Alhaji Hassan Shalli. Muna fatan lokacin da muka samu dama irin wannan muka neme ka, za ka amsa kira.
Nan gidanka na kullum, you are welcome.
To masha Allah, duka duka nan zan ja labulen wannan shirin, sai kuma wani satin Allah ya kai mu.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Maganar ɗan Bagudu babban zance.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
San zuba da gudu mota ce.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamnan Kebbi babbar gayya.